HBC.
HBC. HBC.
Ke gabatar muku da
Basir mai tsiro da maganinsa. Basir mai tsiro da maganinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, kamar yadda muka alƙawarta mai sauraro cewa za mu yi bayani game da basir mai tsiro tare da faɗin maganinsa, to wannan channel yau insha Allahu zai cika wannan alƙawari. To shi dai basir mai tsiro yana afkuwa ne lokacin da sinadaran calcium suka yi ƙaranci sosai a jikin bil'adama, sai su janyo masa wannan cutar ta basir mai tsiro. Abubuwan da ke kawo basir mai tsiro manya-manyansa su ne: na farko akwai zafin rana, bushewar hanji, zaunewar majinnai da kuma tsagewar jijiyoyi. To akwai wasu dalilan daban waɗanda su ma sukan yawan jawo wa mutum basir mai tsiro, waɗanda jikin duburar ɗan adam akwai wasu jijiyoyi, kamar yadda a nan an ce tsagewar jijiyoyin jini. To a cikin duburar ɗan adam akwai wasu jijiyoyin jini waɗanda wani lokacin suna samun matsi, to wannan matsin yakan takura su. To a lokacin da suka samu takuruwa, sai wannan jijiyar ta kumbura. Kumburin wannan jijiya shi ne sakamakon wannan matsin da takura da take samu a cikin dubura. To wannan yanayin mara daɗi da jijiyoyin jinin suke ji, wani sa'in ko dai ta hanyar yin kashi mai tauri ya matse su, sai wannan tsiro ya fito, ko kuma abubuwa waɗanda za mu faɗa a nan gaba, to sai su sa wani abu ya fito. To wannan abin da yake fitowa zai dinga zafi ko ƙaiƙayi, to shi ake kira da basir mai tsiro. Wasu dalilan da suke haddasawa su ne suka haɗa kamar haka: gaggawa wajen yunƙurin kasayar da abin da yake cikin hanji, wato ƙoƙarin yin kashi, mutum ya dinga yunƙuri mai ƙarfi don dandanan ya yi kashi ya gama. To wannan yunƙurin da gaggawa yana haddasa masa basir mai tsiro. Sai yawan zawo, mutum idan ya kamu da yawan zawo, yana yawan yi, yana yawan yi, to wannan ma yakan haddasa masa basir mai tsiro ko kuma fitar baya. Haka yawan ƙiba, musamman wajen mara ko ɗuwawu, idan mutum yana da ƙiba a wajen mararsa ko ɗuwawu, to su ma masu ƙiba suna fama da basir mai tsiro. Sai juna biyu, samun juna biyu yana haddasa wa mace ita ma ta samu basir mai tsiro saboda wannan jijiyoyin sun takura. Haka ma naƙuda, musamman wajen yunƙuri wajen fitar da jariri, to yana yi wa dubura lalata kuma ya matse ta sosai. Sai kuma jima'i ta dubura wanda yake haramun ne. Duk masu yin jima'i da iyalansu ta dubura, to mafi yawan 'yan luwaɗi, to suna fama da wannan basir mai tsiro. Sai kuma zama na tsawon lokaci, kamar a cikin mota ko teloli ko masu wasu sana'a ta zama, to su ma wannan yawan zama ɗin saboda takura wannan jijiyoyi da ake yi, su ma yakan haddasa basir mai tsiro. Sai matsalolin zuciya da na hanta waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci, to su ma suna jawowa wannan abun, ma'ana yana jawo wannan jijiyar ita ma ta kumbura. Taƙaice dai su ne waɗannan abubuwa da basir yake haddasawa, wato basir mai tsiro. Da fatan Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kare mu daga ita. To ya za a magance shi basir mai tsiro? Na farko dai mutum sai ya yi amfani da magungunan da muka faɗa a baya waɗanda suke taimakawa wajen magance basir ɗin shi gabaki ɗaya wanda yake sa taurin kashi. Domin taurin kashi kamar yadda muka faɗa shi ma yakan haddasa domin zai fito da ƙyar. Su ne kamar fulasko, zuma, marke da kanamfari wanda za a tafasa a sa zuma a sha rabin kofi.
To idan mutum yana wannan ya rabu da wancan taurin kashin, to sai ya samo makuba. Mene ne makuba? Shi ne idan an san ɗorawa, to tana ‘'ya'ya, to ɓawon ‘ya'yan, ba ɗora ba ‘ya'yan ba, ɓawon ‘ya'yan shi za a tafasa. Idan ya tafasa a bar shi ya huce. To idan ya huce da ɗan ɗumi-ɗuminsa sai a dinga zama a ciki. To insha Allahu za a rabu da wannan ciwo na basir mai tsiro. Sai kuma za a iya samun kitson damo, shi ma a kwaɓa shi a dinga shafawa, shi ma insha Allahu za a samu waraka daga wannan basir mai tsiro. Wato shi wannan makubar da za a tafasa a dinga zama a ciki, za a dinga yin haka ne sau biyu a rana, idan an yi da safe a yi da yamma. To insha Allahu za a samu waraka, za a samu waraka insha Allahu. Kuma mutum ma yana neman ƙarin wani maganin, zai iya samun bagaruwar ƙasa ya kwaɓa ta da man shanu. Bayan ya fito daga cikin wannan ruwa na makuba, sai ya dinga shafa ta a wajen. To insha Allahu shi ma za a samu nasara. Assalamu alaikum.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.